Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati da sallama a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo addininsa da gaskiya har zuwa ranar alkiyama. A yau ma kamar kullum, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka, wato Gajimare TV Studio, tana kawo muku wato abubuwa na amfani, kamar yadda kuka gani kuma kuka shaida kuma kuka ambata. Muna godiya da comment da kuke mana, muna farin ciki da shi, ko muna ƙoƙari gurin zaƙulo muku abubuwa waɗanda za su amfane ku baki ɗaya, za su amfane mu, domin manzala sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa qadrihi yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce Allah yana cikin taimakon bawa mutukar bawa iya cikin taimakon yan uwansa. Don haka muke samun ƙarfin gwiwa mana ƙoƙarin zaƙulo abubuwa waɗanda aka jarraba su kuma wanda muka tabbatar insha Allah idan ɗan uwa musulmi ya aikata zai yi wa Allah godiya kuma zai yi mana addu'a a duk inda muke, ko ya samu haɗuwa da mu ta waya ko ta email ɗin ko ta makamancin haka. To insha Allah kuma bai samu haɗuwa da mu zai mana addu'a, domin abubuwa ne waɗanda muke sawa waɗanda mun san insha Allah za ka yi mana addu'a, za ka yi wa iyayen mu addu'a. Muna godiya gare ku. Da haka a yau ma idan kai sabo ne a cikin wannan channel tamu, da Allah muna buƙatar ka mana subscribing, sannan ka mana like, ka mana share, domin yan wasu ma musulmai su gani su amfana. Da haka yau za mu yi magana ne akan sirrin wato ko kuma laƙanin wato kasuwa, maganin kasuwa sadidan kaifiyan da yadda Allah subhanahu wata'ala. Maganin kasuwa wanda yake so idan ya je kasuwa a bebe shi, a baibaye shi kamar kuda, ana cincirin dogorinsa, ana layi, ko da ruwa ya kasa ana layi. To insha Allah biyo sana hankali zai yi wa Allah godiya. Wanda kuma a iya samun kasuwa alhamdulillah, yana so ya samu sama da haka, ya samu buɗi da kuma wato jawo kwastoma, to insha Allah ka biyo na hankali, kai ma za ka samu wannan fa'ida insha Allah mai albarka. Mu dai abin da muke buƙata, kai mana subscribing domin yan uwa su ma musulmai su gani, kai mana share domin su gani su amfana. Kai mana subscribing, idan kuma kai mana to ka dala kai mana like, kai mana share kuma domin musulmai su ma su gani su amfana. Dama shi abu na amfani ko abin arziki idan ka ji shi to ana so ka gaya wani dan uwanka, ko da mutum ne, saboda shi ma ya amfana kamar yadda kai maka amfana. Saboda za ga wasu ba su fahimci harka ta wayoyi kuma ta haka intanet, balantana su shigo su ji mu ko kuma su amfana su wannan. To amma ka ɗaukar musu shi, kaga ka nuna musu kuma ka karanta musu yadda abin yake, to kaga kai ma ta nan ka yi amfani kuma ka ba da amfani. To abin da ake buƙata kenan. Da haka da fari za ka ɗauko allo, ka buɗo Alƙur'ani mai tsarki, ka rubuta wato Suratul Nasri, wato ita ce bismillahir rahmanir rahim, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, sadaqallahu azim. Haka wannan aya mai albarka, mai girma, mai girman kadari da daraja, zaka rubuta ta kafa uku. Idan ka rubuta ta kafa uku sai ka wanke da ruwa mai tsafta. Idan ka wanke sai ka je ka samu kaucin tsamiya. Kaucin tsamiya dai na ka samu yan ganye, ka tambaye su insha Allah in dai suna da shi, zai tabbatar maka da Allah shine, kar su baka abin da ba haka ba, ba shi da abin nan. Sai ka samu kaucin tsamiya. In ka samu kaucin tsamiya sai ka sha, ma'ana in kaɗan barbara shi kaɗan sai ka sha da wannan rubutun. Sannan sai kuma ka ƙara samun takarda ita kuma fara mai kyau, sai ka rubuta ita kuma izaja ƙafa uku. Sai shi kuma wannan kaucin tsami sai ƙara samun, sai ka barbaɗa a ciki. In ka rake shi kenan, in ka barbaɗa sai ka naɗe, sai ka sa a jikinka ko kuma a gurin sana'arka. Ma'ana sai ka sa a jikinka ka zamanto ka yi da shi, ko kuma ka sa shi a shagonka ko a kantinka ko a gidanka ko a farfajiya inda kake zama kake wannan business ɗin ko kuma wannan sana'ar. Idan ka sa a wannan guri to insha Allahu Allah shine da jama'a, to insha Allah za ka samu jama'a. Allah zai kawo maka buɗi ta inda baka zato ba. Allah zai kawo maka kwastoma waɗanda insha Allahu ko ruwa ka kasa, insha Allah sai an zo ana layin Shi wannan ruwan insha Allah, balantana duk abin da ka sa albarkacin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, zaka yi wa Allah godiya. Da haka haka zaka rubuta shi wannan, shi wanda na gaya maka na farko, in ka rubuta ka sha kana sha, to haka zaka rubuta shi har tsawon kwana 7 kana sha. Shi kuma wannan zaka sa shi a jikinka ko kuma ka sa shi a bigiran inda kake sana'ar taka. To insha Allah kafin wannan lokacin zaka yi wa Allah godiya, kuma zaka yi wani ma bayani insha Allah, shi ma zai ji ya karu ya amfana. Babban abin da muke buƙata kai mana addu'a da inda kake, wannan ma ya iya wadatar. Da haka sai kuma haɗaɗɗe, wanda idan mutum yana buƙatar haɗaɗɗe shi maganin kasuwa ko kuma janyo jama'a ko kuma jawo hankalin kwastoma, to ka lalabi haɗaɗɗen maganin, wato da Bukurul Fatahi. Bukurul Fatahi tare mai wanda aka yi shi a cikin kamfanin Daral Fasati wal Hikima. To insha Allah idan ka same shi zaka yi wa Allah godiya. Da haka wurin da yake buƙatar shi wannan haɗaɗɗen ko shi ma wannan ɗin wanda yake buƙatar haɗaɗɗen, insha Allah sai tuntuɓe mu ta wannan lambobi. Insha Allah a duk inda yake zai yi wa Allah godiya, za a kawo masa shi, kuma in ya jarraba shi insha Allah zai yi wa Allah godiya kuma zai yi wasu bayani. Wannan su ne gagarumin haɗaɗɗun magunguna lagunguna da muka kawo muku na ɓangaren sha'anin kasuwa ko kuma ciniki ko kuma harkoki na yau da kullum. Da haka idan kai baƙo ne da Allah cikin wannan tasha tamu, da Allah kai mana subscribing, kai mana like, kai mana share. Idan kuma da mun kai mana, to da Allah muna buƙatar kai mana like a cikin wannan channel tamu mai albarka. Muna yabo da sallama a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi haka qadrihi, da alayansa da sahabbansa da wanda suka ba addininsa da gaske har zuwa ranar alƙiyama.